Dan Sokoto, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina ala rafi darajatul wudi bi kasfi mutum. Dan Sokoto, ka dame ni da magana. Bari yau zan baka abin da baka taba ji ba. Sai ni fa mai gida, ni ne zan baka. Ka ɗauka ka yi amfani da shi. Sanadiyan ga dan ka dame ni. Sanadiyan ka mutane da yawa za su huta. Ka buɗe kunninka. Fa'ida na in ban bayar ba, ba wanda zai baka irin shi. Ni kuma zan baka complete ne. Abun da in ka ga dama, idan an ce maka abu kaza zai faru yau, in ka ga dama ka zauna a gidanka ka ce abu kaza ba zai faru. Ka fito a media ka faɗa. Gwamnati ta ce za ta yi abu kaza, kai kuma ka ce gwamnati ba ku sai ka yi kaza ba. A'a, wani mutum ya ce maka zai yi abu kaza, kai kuma kana gidanka ka ce baka isa ka yi abu kaza ba, saboda ni ne malam wani. Malaman abun da suke dukan ƙirjin su da su, barin gaya maka su. Haƙorin zaki, kan kura, kunnen doki, kunnen jaki, da zuciyan kare. Zuciyan kare da naman alade ba kyau. Jaririn kare ake yanka, ake shayar da shi da jini. Mai gida, idan ka saka wannan, ka ɗauke allura yanzu, wani yana har Sokoto, kai kana Kano, kana so wanda yake Sokoto ya yi rashin lafiya, kuma ko ina aka kai shi, kar a asibiti ma su kasa gane komai. Da aka kira sunansa na allura, ka tofa, sai ka saka cikin zuciyan kare. Idan baka cire alluran ba, ko an kai shi ina ne, ba zai warke. Amma an kawo shi wurin ka, kawai za ka kira sunan, ka zara alluran, ko zai ji ya warke. Malamai suna cin kuɗi da wannan sosai. Da muna yi, ni na bari ne saboda ba kyau, a alhaki ne. Wasu kuma suna yin shi da kan angulu da harcen kare. Kai, harcen kare zalla yanzu. Ko kai musulmi ne ko kai arne ne, ka ɗauka ka gwada mu. Ka samu kawai kan kare ɗanye, ka ɗauki almakashi ko reza ka yanka harcen karen, ka riƙe harcen karen kawai, wani yana takura maka. Ka kira sunansa, ka sa allura ciki. Ka sa 090. Ka gane? Ɗanye ɗanyensa kawai ka saka allura da sunan mutum. Garin da yake in akwai kare, in har kare ya haushi zai kwanta jini. Idan baka cire allura nan ba, ba zai warke. Kawai ina gaya ma ne abubuwan da suna da sauƙi sauƙi. Ka ɗauka ka yi, ka san ilimi kogi ne. Barin baka abun da zai ma amfani yanzu, wanda za ka samu kuɗi da shi, wanda kai ma sunanka zai fita. Saboda duk wanda ya je gunka in ya kawo maka buƙata zai yi. Ko mai shi musulmi ne ko arne ne, ko pagan ne mai shi, za ka biya mishi bukatun shi. Zai yiwu idan ya tafi zai lalace, amma in ya zo gunka za ka biya mai bukatun shi. Yana zaune, kana zaune, sai ka ce wanda kana neman sa yanzu zan sa ya kira ka, za ka kira sunan mai shi, ka yi amfani da abun da zan baka. Kuna zaune, minti 5 na baka, ɗan Sokoto, minti 5 na baka. Ka ce mun kai ne sarki masu sayar da maganin gargajiya a Sokoto. Ka san itace. Zan baka abun da baka san shi ba. Ta nuna maka ni ma ni ne Muhammad. Ka gane? Kana zaune, yana zaune, ka bashi minti 5 za a kira shi kuma za a kira. Ko mai shi zai mutu sai ya kira ba. Ko bai da namba sa sai ya nemi. Kai da kanka dai zaka san a minti 5 din ya neme ka. Abun da ka nema gun shi a shaf shaf zai ɗauka ya bayar. Za ka nemi mushen jakin, jakin da ya mutu. Kunnensa na dama shi ne a sama ko da yaushe. Dan jaki baya taɓa mutuwa akan gefensa na dama, a gefensa na hagu yake kwance. Ko ka je ka jefar da shi akan gefensa na dama, gobe in ka dawo za ka ga kare ya zo ya juya, ko kura ya juya, ko wani abu ya juya shi akan gefen hagu. Amana ne tsakaninsu. Ko wani jaki daban zai zo ya riƙe, zai juya kan gefensa na hagu. Amana ne a tsakaninsu. Baka fisarin jaki da shi ake ɓatar da kaman gaban namiji ai. Ka zo kawai ka taɓa gaban ka babu, da shi ne fa. Kawai bana son gaya. Amma in ka tunzarta ni zan faɗa. In ka shafa a hannunka, amma akwai wani abu ɗayan da ake sa cikin ka taɓa mutum, kai ka je ka nemo. Ka taɓa jikinka da shi, ka duba gabanka, za ka ga babu. Ba sai ka yi wa wani ba, ka yi wa kanka, kai da kanka. Idan ka yanka kunnensa na dama a sama, wanda yake kwance a kai na ƙasa ka ɗauka. Ka je ka shanya ya bushe. In ya bushe, in jakin ya ruɓe, ƙashin wannan na haƙarƙarinsa na hagu a ƙasa ka ɗauko, na dama a sama ka ɗauko. Ka buɗe kunnen daman, ka saka ƙashin haƙarƙarin a ciki, sai ka nema allura da zare ka ɗinka. Ka aje shi a sama, shi rata shi ake. Na hagu shi ma ka saka allura ka ɗinka da zare mai kyau. Shi za ka saka cikin akwati ko a ƙarƙashin akwatin ka, shi a ƙasa ake ajiye.
Na saman sai ka nema allura na makafi mai kyau, sai ka sa zare a ciki, ka ɗaura a jiki ka bari. Idan kana so ka sa wane ya jinya, ko kana so wane ya zo, ko kana so wane ya kira wane, yana cikin can. In kana so wane ya kira wance, ko wance ta kira wane, ko wane ya kira wance, ba arnanci ba ne ba, ba wai za ka bauta mishi ne ko no. Jan goro za ka nema ka tona. Idan ka tona jan goro ya yi ruwa ruwa bakinka, sai ka tofa mai. Sai ka ajiye shi a cikin rana kaɗan. Goron da ka tofa mai ya bushe a jiki kawai. Ka ɗauki alluran ka kira sunan wanda kake so ya neme ka ko ya nemi wacce ko ya yi rashin lafiya, ka tofa, ka sa alluran a ciki ka zauna. Minti 5 za ka ji labari. Idan ka yi wannan, yanzu kana so mutumin, tunda ka riga ka yi abu, mutumin ya riga ya neme ka ko ya riga ya baka kuɗi ko kuma ya riga ya kira wance ko ya kira wani, bukatan ya biya, kana so ka ɓata, sai ka cire alluran. Wanda yake ƙasa sai ka nemi farin goro ka ci ka tofa mai. In farin goro da ka tofa wa na ƙasan ya bushe kawai, aikin ya tsaya. Ta haka za ka yi wa mutane 100 aiki a rana. Shi aiki 100 yake yi a rana ya ƙare sai gobe. Da daddare baya aiki sai da rana. Da idan za mu yi aiki da shi ko kuma muna so mu yi aiki da shi, da asuba za mu tashi, za mu ce gobe za mu yi abu kaza. Duk wanda an haife shi tantiri ne ya hana mu. Saboda ba wanda zai hana mu. Allah ya riga ya amince. Wannan abubuwan da nake gaya maka duk kun ne fai kun. An riga an gama. Ka yarda ba ka yarda ba, ko kamar rashashi yanzu yana cikin bindiga, Allah ya riga ya amince. In ka taba kawai zai tashi. Ko kana so ko baka so zai tashi. In ka ga rashashi bai tashi ba, dai nashi ya kare. Ko ka ga dama ko ba mu yanzu, wanda ake seta mai lokaci ya tashi, in an seta mai lokaci ba abin da zai kautar da shi, sai wanda ya jara zai iya bata. Amma kai kan ba roƙon Allah ba fa, ka karanta abin da ka ga dama na duniya da na lahira, Allah ya riga ya ce mai kun fa zai tashi fa. To ire-iren waɗannan ne. Waɗannan mutanen gargajiya su ma bama baman su ne. Malaman da wanda suke da kimiyya, wannan bama baman su. Ko wani ya zo zai raina musu wayo, za su dakatar da kai. Ina son baka kumburin ciki, amma na yi tunani wani zai iya yi wa wani a banza wofi. Da gyaɗa ake yi. Gyaɗa da wake bai da wuya ma. Ka ba wani dabba, in ya ci kawai cikin mai shi zai kumbura. Ka je malami kaza ya iya kumbura ciki, ƙarya ne fa, dabba ake bawa, sai ka tona. Ba za ka haɗiye ba, in ka haɗiye kai ma cikin ka zai kumbura. Ka tofar sai ka ba, ka haɗa da nama ka ba wani dabba, dabban da ake ba kullum yana kusa da kai. Yana son ya kwanta kusa da mutum, shi za ka ba. Ba zan gaya ba. In na gaya wani zai iya yi wa wani. Ka gane, idan an yi sata da shi ne ake tona gyaɗa da wake, iya shi ne. A haɗa da nama a ba wannan abu, in ya ci kawai ciki mai shi zai kumbura. Saboda abin baya ci, baya cin gyaɗa, baya cin wake. Ba abincin shi ba. In ya ci, dole ne sunan mutumin da aka sa ciki, cikin shi zai kumbura. Amma na bayar a hakan, ka yi min magana wasu zan baka. Abu takwas na ce ma zan baka. Abu takwas ɗin ba je ka dawo. Akwai kan angulu a ciki. Akwai kan kare a ciki, akwai kan kuliya, akwai kan bunsuru, akuya mai wari ne, akwai gemun bunsuru a ciki, akwai kahon bunsuru, akwai hanjin kaza a ciki. Mai gida, za ka iya ɗaure Borno gaba ɗaya da hanjin kaza ɗaya. Idan baka warware ba, babu namijin da zai iya yin komai. Za ka yi ɓarnanka ka tafi. Sai dai a ce Allah wadar kai. Kai kuma a ce wane mahaukaci ne, ku rabu da shi. Ba wanda zai iya faɗa da kai. Ko ka dake mutum za a yi dariya ne a rana. Hanjin kaza ne yake. Idan ka tsine wa kaza za ka ga yana bunƙasa. Tsinuwa ba abin da take mashi. Annabi ya mara addu'a ya daɗe. Hanjinsa ma aka yi. Mai gida, idan kana tsoron talauci, ka nemi hanjin kaza. Ka nemi gudan naira 50 ko naira 20 ka saka cikin hanjin kazan, sai ka yi shi kamar laya ka sa a jikinka ka gani. Kullum sai Allah ya baka kuɗi. Kuɗin da zai baka ban san adadin shi. Sai dai kullum za ka samu. Fatan kura, hanjin kaza, mai gida masifa ne. In ka samu wannan, ka ga dama kar ka buɗe account. Amma yana kashe zuciya. Matasa, na fi so a yi aiki ne, mu ci na gumin mu tun lokacin da kana da ƙuruciyanka, kana da ƙarfi. Ɗan Sokoto, zan nuna ma ni ne Muhammad. Akwai sirrin da zan zo in bayar yanzu, dalilin maganar da ka gaya min yanzu. Mutane da yawa za su samu sirri. Baran baka waje mai nisa ba, gemun ka zan baka. Dan Allah gobe ka faɗa. Ina so ka faɗa media in ka yi yayi ko bai yi ba. In akwai wanda ka san shi, ka roƙe shi kuɗi mai yawa ko ka roƙe shi mota mai tsada. Sai ka yi amfani da gemun ka ɗin tukunna, ka kira shi a waya. Idan bai baka motan a gobe ba, zan daina magana media. Billahi lazi. Ko motan ya kai miliyan nawa sai ya baka.